Bayan bayyanan da yawa daga cikin membobin ƙungiyar Triple R, ƙungiyar Rarara da suke tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, an samu manyan jarumai daga cikin jaruman Kannywood da ke cikin wannan ƙungiyar sun fita sun ajiye domin menene? Tsare da kare mutuncinsu daga wato ainihin al'umma da suke kallon abubuwan da suke tallatawa zalunci ne, lura da halin da ake ciki a ƙasa na kidnapping da rashin tsaro da wasu matsatsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, tsadan man fetur, tsadan kayan abinci da sauransu. Kwatsam yau ɗin nan sai aka ga wannan bidiyo yana yawo a social media, Dauda Kahutu Rarara tare da ragowan 'yan Kannywood da ke tare da shi, kamar yadda kuke gani, irin su Musa Mai Sana'a, irin su Lawan Ahmad da irin su Jamila Na Gudu da sauran 'yan Kannywood da kuke gani a wannan guri, suna ba da umarni dole wasu daga ciki ko kuma 'yan Kannywood ma gaba ɗaya su fito su tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda kuka ji a baya, zan sanya muku cikakken wannan bidiyo, kuma insha Allahu ta'ala zan yi tsokaci a taƙaice a ƙarshen wannan bidiyo da zan sanya muku, wanda Dauda Kahutu Rararan ya ba da umarni, ya yi kira, wanda ya ce dole ne, dole fa jama'a, dole fa ya wajabta, dole fa ya ce, kuma wai dole umarni ne wanda take umarni ta dole, dole a tallata ta Bola Ahmed Tinubu. To yawa masu kima, bari sanya mana wannan bidiyo mu saurara ga baki ɗaya, in ya so tsokaci ya biyo baya insha Allahu ta'ala. Gabanin in sanya, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu ko ka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Ya al'ummar ƙasa. Ga kira. Da babban murya. Ya zama wajibi. Duk wani ɗan Kano. Ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Wannan wajibi ne. Kuma umarni ne. APC. Daga sama. Har ƙasa.
Bayanin mawaƙin APC wato Dauda Kahutu Rarara bayi da alaƙa da ilimi ko karatu ko lissafi ko nazari mai kyau. Kuma abin takaicin, abin mamaki shine mutanen da ke kewaye da shi suna maimaita abin da yake faɗa na tilastawa da wajabtawa 'yan Kannywood tallata gwamnati mai ci. 'Yan uwa masu ƙima, dokar Najeriya ta ba da dama ga dukkanin ɗan ƙasa ya zaɓi wanda yake so a sanda yake so a inda ya ga dama. Saboda haka babu dalili, babu hujja ka ce dole. Kai ko me mutum ya maka, kana da dama, kana da ikon ka canza ra'ayi, ka zaɓi wanda kake ganin ya fi cancanta, ya fi dacewa. Amma an fito an yi magana, in su sun fito sun yi magana kan cewa dole ne, wajibi ne a zaɓi abin da suke yake shi ne ra'ayinsu. ‘Yan uwa masu ƙima, da yawan mutane suna ganin kaman zaɓen da za a yi, za a yi ƙarfa-ƙarfa, musamman yadda aka ƙi a bar jam'iyyun adawa su sha iska. Wanda Dauda ya fito yana bayyana wannan magana, dole za ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Wasu za su ga kaman an tsara tsari ne wanda za a tirsasa mutane ta ko sun ƙi ko sun so, kamar yadda shi ya faɗa a cikin bayaninsa. Dole wasu za su ɗauki haka, kuma za a yi ta maganganu a kafafen sada zumunta dangane da wannan. ‘Yan uwa masu ƙima, a koyaushe wasu suna cewa mu lura fa, shi fa wannan mawaƙi duk lokacin da zai fito ya yi wani magana ko ya yi wani waƙa, to damuwansa shine ya kau da hankulan mutane da tunaninsu akan abubuwan da yake wajibi ya wajaba a kansu ko kuma matsalolin da suke gabansu. Saboda haka jama'a, ni a shawarce, kada a kula shi, kowa ya ci gaba da sha'aninsa. Ai kowa da ɗan yatsansa dai ya zaɓe, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace.